Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al'amin Islamic Foundation. A yau muna ranar Juma'a, wai muna ranar Litinin, 10 ga watan wato Ramadan, shekara 1443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 11 ga watan wato 4, 2021, 22 na. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya karɓi ibadunmu da addu'o'i da muke yi. Addu'ar alkhairi da ‘yan uwa suke mana, Allah ya biya su, Allah ya ansa, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Shugabanninmu, Allah ya datar da su ga abin da zai zama alkhairi ga al'umma da addini da ƙasa. Masu neman zaune da tsaye, Allah ya shiga tsakaninmu. Muna cikin Suratul Safi, za mu tashi kan aya ta 10 daidai, ina jin ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Allahu jallar qudratuhu yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da kaɗaituwan Allah da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam, hal adullukum, shin in shiryar da ku mana, ala tijaratin, bisa wata tijara, tunjikum, da za ta kare ku, za ta tserar da ku, min azabin aliyim, daga azaba wacce take mai radadi. Idan kuka yadda kuka shiga wannan tijara, babu asara. Wace irin tijara ce? Ga ta nan kamar haka: tu'minuna billahi wa rasulihi, za ku yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, imanan yaqiniyan la yushawwihuhu adna shakkin, imana wato imani tsarkake, imani tabbatacce wanda babu shakku ko da kankani a ciki. Mu duba ayar, an kira mu da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan suna ba kasafai ake samu ba, sai ka siffantu da siffar imani kafin ka ce na'am. Kuma farkon wanda ya cancanta da ansa wannan kiran su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to su ake nufi. Mu din yan rakiya ne, mu baya muka zo, in mun yi imanin za mu shiga ciki, amma su ne masu imani na hakika wanda suke wato aya take magana da su kai tsaye. Allah ya ce in shirye da ku zuwa tijara da za ta tserar da ku daga azabar Allah, ita ce ku yi imani da Allah.
Imani da Allah, wato akwai imani a karance, akwai kuma imani a kudure. A karance, kai karanta cewa Allah shine kaɗai wanda ya cancanta da bauta, kai imani da siffofinsa da sunayensa da ayyukansa. Wannan ka karanta shi, sannan kai imani da shi a zuciyarka. Abin nan da kai imanin, ka tsaya a kai. Idan abu ya same ka, daga Allah ne. In bai same ka ba, to Allah ɗin ne bai yadda ya same ka ba. Muna kulle gidajenmu don tsoron barawo, amma kariya ce daga Allah. In ba haka ba, ƙofa ba za ta kare ka daga barawo ba, ko kuwa? Duk wani abin da kake ganin zai kare ka ɗin, wannan wani sabab ne, lakin almusabbib huwa Allah. Allah shine mai sababi. To kai imani da wannan. Duk wani abu da ya samu a rayuwarka ba yadda kai ka tsara ba, to ka yadda haka Allah ya tsara. Kada ka zo kana nadama, ka ce ai na yi kuskure, ai da na yi kaza. A'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza. Kada ka ce da na yi kaza, ai da ya zama kaza, walakin qul me qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Kaddara ce, Allah ya riga ya kaddara, kuma abin da ya so ya kasance. To yanzu kuma sai ka ɗauki darasi a cikin abin da ya faru ɗin, sai ka roki Allah ya datar da kai. Ke sa muke riƙe da wannan addu'a, la haula wala quwwata illa billahi. Ba dibara bace, ba ƙarfi ba ne, sai dai daga Allah. To bayan imani da Allah wa rasulihi, za ku yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Imani cewa shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, zababban halitta ne cikin halittun Allah. Allah ya aiko shi, ya zo ya rusa shirka da kafirci, ya tabbatar da imani da tauhidi. Kuma imani da manzo sallallahu alaihi wasallam yakan wajabta maka, ba wai zabi ba ne, ba ra'ayinka ba ne, yakan wajabta maka ka san shi, ka so sunnarsa. Mecece sunnarsa? Don ba kawai na yi imani da annabi shikenan na zauna ba. Tunda na imani da shi, ai akwai abin da ya zo da shi. To wannan abin da ya zo da shi din na sani, na yi aiki da shi. Sunnar annabi tana nan cikin rayuwar mu duka. Motsinka annabi yana tare da kai a cikin wato umarninsa ko cikin haninsa. Zaka zo na me zaka ce, zaka tashi, zaka ci abinci, zaka shiga bayan gida, zaka tubi riga, zaka shiga gida, masallaci, tafiya zaka yi, dawowa daga tafiya, aure kai, mutuwa aka yi maka, suna kai, wanne ne wanda annabi bai maka magana ba a ciki? To amma shin ka misaltu da wannan ɗin? Ko dai kana ihu kana cewa kana son annabi, kuma aikinka ya saba da karantarwarsa? In an ga rigarka, ba rigar da annabi ya yarda a saba ne. In an ga sallarka, ba irin sallar da annabi ya koyar ba ne. In an ga bikinka na aure ko mutuwa, ba irin yadda annabi ya yi ba ne. Kuma kana cewa kana son shi, kana wa kanka ƙarya. To son annabi ba riyawa ba ne. Son annabi shine wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To a nan Allah ya ce tu'minuna billahi, sharadin shine tijara in kana so ka ci riba, imani da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, wa tujahiduna fi sabilillah, za ku yi jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. Duk yadda ta kama ayi jihadi za a yi, bil amwal wal anfus. Shi yasa ya ce bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku da kawunanku. A yau babban jihadi shine jihadi ta dukiya a yanzu kam. Jiki ma yana jihadi. Ka tashi ka je ka yi karatu, nau'i ne na jihadi. Ka yi ƙoƙari ka tsaya ka nemi halal ɗinka ma nau'i ne na jihadi. Shi yasa Allah ya kwatanta waɗanda suke tijara, masu fatauci zuwa wani gari su sayi kaya, ko wani kasuwa suke zuwa kasuwa kawai su sayar, Allah ya haɗa su da waɗanda suke jihadi. Wa akharuna yadribuna fil ardi ko yabtaguna min fadlillah, wa akharuna sai ce yuqatiluna fi sabilillah. Wasu suna fatauci, suna tafiya, suna neman daga falalan Allah, neman halal ɗin nan. In ba haka ba, to kaga mai neman halal da haram kusan za a ce ɗaya ne ai. Amma neman halal ɗinka, bayan ka kuɓuta daga zargi da uquba daga Allah, lada za ka samu. Wani yana yaji yana saran itace, wani yana tura wheelbarrow, wani yana dako, wani yana tura napep, wani yana tukin wani alhajinsa. Da daddare ka zo ka kwanta, kana gajiye, kana juyawa, kana juyawa, Allah zai gafarta maka zunubinka. Me yasa? Don halal ɗinka kake nema. Sabanin na zaune wanda sai an zo ana wucewa da shinkafa a motar mutane ya zare wuka yana sata. La ilaha illallah. Wai haka garin ya lalace? Rana tsaka mota tana tafiya da shinkafar mutane, sai ka ci kawai da wukake a cikin mota, a cikin NAPEP za su tare motoci suna ɗibawa. Yau ɗin na an yi haka da wukake.
Rana tsaka. Rashin kunya har ya kai haka cikin Ramadan. Anya wa'annan 'ya'yanmu ne kuwa? Ko ma ba komai, ai ya kamata a yi tausayi bayan Allah. Yanzu wannan abin da ka ɗauka, buhun shinkafa da ka sata, ina za ka kai? Ƙarshe zai je ya sayar ne. Ba uwarsa zai kaiwa ba, ba ubansa zai kaiwa ba, zai je ya sayar. In ya sayar, mai zai sayar da kuɗin? Kaga asara 10 da 20. Ran tashin kiyama kuma, yau 50 kg na shinkafan da ka ɗauka, a lahira nauyin ya fi haka ba. In an ce ka ɗauka kuma, dole ka za ka ɗauka. Za ga wani da kilo 50, wani da kilo 100, wani da 200 na shinkafa a bayansa a filin kiyama. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma don rashin kunya ya ce, "Ya Rasulallah, ka cece ni." Tunda ya ji Annabi yana ceto. To Annabi ba barawo yake ceta ba. Annabi zai ce, "La amliku laka shay'an qad ballagtuka." Ba abin da zan yi maka, na isar maka da sako. To jihadi za a yi da dukiya, jihadi za a yi da rai. Daga cikin jihadi da dukiya, ka ciyar da dukiyarka don addinin Allah ya ci gaba. Yau akwai hanyoyi da yawa da mutum zai ciyar da addinin Allah gaba, ta wajen rubutu ne, ta wajen karantarwa ne, ta wajen ɗaukan ɗawainiyar malamai ne su je su karantar, ta wajen ɗaukan ɗaliban da nauyin ɗaliban ne su ma a biya musu je su yi karatu. Wannan duka nau'uka ne na jihadi. Littattafai da ake da wuyan samu a kawo mutane, a kyautata jawi ga masu karantarwa su karantar. Wannan shine. A shirya wani labirare, a shirya wurin karatu mai kyawu, a sa janareto, a shirya wajen shirya shayi. Kawai in ka shiga za ka sha shayi ka yi karatu. Amma ba sai wanda iya karatu zai shiga. Ka san ɗan Najeriya, wani zai shiga sifar almajiranci ya zo ya ta shan shayi, ya fita ya je yana cewa, "Ai na sha shayi," ko ba karatun ya yi ba. Kamar wasu ne wai za a yi musu jarrabawa na alkalai, da ya ɗauki littafin ma sai ya riƙe baibai, shi kuma ya zo a yi masa jarrabawa. Ya riƙe littafin ya karanta haka ba, ya kasa, ya juya saman ya zo ƙasa, ƙasan ya je sama. Wai kuma yana so ya zauna gaban mutane ya zama alkali. To ɗaukan ɗawainiyan masu karantarwa nau'i ne na jihadi. A ɗauke su su je garin da ba malamai. Muna da ƙauyuka ba malamai, a je a karantar. Malam ya je ya zauna a wajen sati 2, wata, wata 2, ya karantar da mutane. In wannan ya zo, wancan ya je. A shiga sahara sahara, lungu lungu, cikin ruwa, tsallaken ruwa. Idan mai neman kuri'a yana da juriyan ya shiga jeji ya yi kamfen, mai kira zuwa ga Allah ne bai da juriya? To in ka juriyan ma, ina nauyin? A kawo Land Cruiser kuke cewa ko? Wannan jeep jeep ɗin nan, irin wanda ake ɗora spikoki a kai ɗin nan da janaretonsa. Inda kowane masallaci a ba su ɗaɗɗaya, a ce su yi da'awa. Za a shiga ƙauyuka a je a yi wa'azi. To a taimaka makarantu, a rayar da su, a farfaɗo da islamiyoyi, za a yi updating nasu. Ba islamiyan da za a zo ƙarshen wata za a ce, "Malam, ga 2,000 ka yi haƙuri, malam, ga 1,500 ka yi haƙuri." A'a, lokaci na yi alert yana shiga, malam ba ruwansa. Kuma muna da halin yi fa. Mutuwar zuciya ne da kuma rashin tsari da kuma rashin gaskiya. Wani yana so ya yi ɗin, bai samu masu gaskiya da za su gudanar da abin ba. Wani kuma bai ma san tsarin ba, wasu kuma ba su ma damu ba. Idan har za a samu musulmai wanda adadinsu kaɗan ne a cikin ƙasashen Turawa, za su haɗa kai su gina masallaci, su gina makarantu, komai nasu standard one a dukkan fannoni, saboda kishin su musulmai ne, ba su da yawa a garin waɗanda ba musulmai ba. Me yasa ku da garin ku ne ma garin gaba ɗaya? Me yasa ku ba za ku yi ba? To ai jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah bil amwali wal anfus, da dukiya da rayuka. Rai ɗin nan ko baka sadaukar wa Allah ba, zai mutu, zai fita. To ba gara ka mutu akan tafarkin Allah ba? Wani ya yadda ya je yana kallon ball ya mutu, wani zai je ga kallon dambe ya mutu.
Kai kuma kana zuwa tafarkin Allah ka mutu, me yafi haka daɗi? Allah madaukake ce za ku yi jihadi da dukiyarku da rayukanku. Allah ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hakan fa shi yafi alkhairi in har kun sani. Ma'ana in kun zama ma'abota sani, in kuntum ta'lamun ay min ahli ilmi. Wannan shi yafi kun alkhairi in har kun zama cikin masana. Yaghfir lakum dhunubakum. Bayan haka kuma Allah maɗaukaki zai gafarta muku zunubanku. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kuma Allah zai shigar da ku gidajen aljanna da koramai na gudana ƙarƙashin ta, idanuwan ruwa, giya, madara, ha, zuma, duk suna gudana ƙarƙashin gidajen aljanna. Allah ya shayar da mu da rahamarsa. Allah ya ce wa masakin tayyiba, hakan nan kuma gidajen zama tsarkaku, gidajen zama dadaddu, masakin tayyiba. A ina ne? Kamar ka tambaya, fi jannati adin, a cikin aljanna gidan dawama. A duniya ma wani in ya tsara gidan, in ka shiga kamar ba za ka fita ba. Ko tsarin falonsa, tsarin bedroom din, tsarin toilet din, ga sunan kamar ka kira abun ya zo. Wannan ɗan adam ne shirya. Ba abin da zai rage ma, ba abin da zai ƙara ma, sai ka bi Allah a ciki. Kana mutuwa na magada ne. To wancan din babu mutuwa, ka shiga gidanka ne. Ai ba abin da ya fi daɗi bayan samun yardan Allah a ce maka ba ranar da za a ce ya ƙare. Yanzu duk mai kuɗi yana da tsoro na kar kuɗinsa ya ƙare. Duk mai mulki yana da tsoro kar mulkinsa ya ƙare. Amma wanda yake gidan aljanna babu tsoron karewa. Wa ma hum minha bi mukhrajin, su ba abin fitarwa ba ne a cikin gidan aljanna. Khalidina fiha abada, har abada, ba tsufa, ba mutuwa, ba kasuwanci, ba saki, ba haila. Duk wani abu na duniya da sai da su ne rayuwa za ta zama normal, to akasin haka ne a lahira. Allah ya ba mu ita. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Mutum ya kuɓuta daga azabar Allah, ya zama ya samu wannan ni'ima ta gidan aljanna. Allah ya ce wannan rabo ne mai girma. Wa ukhra tuhibbunaha, wani wannan ma yana nan kuna so. Menene shi? Nasrun min Allah wa fathun qarib. Akwai wanda kuke so zai zo muku, nasara ce daga Allah, kuma budi ne wanda yake wato na kusa kusa. Wannan ba karamar budi ne kafin babbar buɗin. Ajil a nan aka ce shine Fathu Makka, wasu ka ce a fatu Khaybar ne. An buɗe Khaybar, an buɗe Makka, kaga dukkan su nasara ce. To wannan budi ne daga Allah subhanahu ga al'umma. Wa bashiril mu'minina, kai wa mu'minai albishir. Da me? Bayan wannan ni'ima ga wata ni'ima. Wa bashiril mu'minina, kai wa mu'minai albishir. Albishirin da za ka yi musu ɗin nan fa haka ne? Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah maɗaukaki bayan yayi wa mu'minai albishir ya ce wa bashiril mu'minin, wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlun kabir. Nan yake jana ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Bayan kuma wancan albishir ga wani kira daga Allah subhanahu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon Allah, ay ansaral haqqi alladhi anzala Allah bi.
Gaskiyan nan da Allah ya saukar da shi na Alkur'ani na addini, ku taimaka masa. Wannan shine taimakon Allah. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar da Isa dan Maryamu ya ce da hawariyawa, man ansari ila Allah, waye zai taimaka min cikin ku zuwa tafarkin Allah? Annabi Isa alaihi salam ya gane butulcewa daga mutanen da suke tare da shi. Da ya ga kaucewansu, to ya tsaya sai ya ce, to yanzu wane ne zai ba da rayuwarsa don taimakon addinin Allah? To sai hawariyawa suka ansa masa. Qala hawariyuna nahnu ansarullah, mu masu taimakon Allah ne. Anan aka kira su al-ansar. To anan Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallah, ku zama masu taimakon Allah. A Isa hawariyawa sun taimaka masa, mu kuma al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu taimakawa annabin mu sallallahu alaihi wasallam wajen isar da addini zuwa ga al'umma. Wannan kenan sahabbai Allah ya sa sun ansa wannan kira, domin suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan halaye, sun sadaukar da rayuwarsu da dukiyarsu da duk iyalansu ma don ci gaban addinin musulunci. Mun karanta wannan hadisin a baya, ba sai mun maimaita shi ba. Hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne ansarawan Allah. Me ya faru? Sai Allah ya ce ko fa amana ta'ifatu min bani isra'ila, sai ga wani yanki daga cikin bani isra'ila suka yi imani, wa kafara ta'ifa. Kaga kenan kiran da yayi din yayi ma'ana. Da suna nan azube haka, da yaga kaucewan wasu sai tsaya yayi kiran, wane ne zai taimaka wa addinin Allah? Daga nan sai hawariyawa suka ware kansu. Hawariyawa su ne abokai, su ne masu taimako. Wasu suka ce an kira su haka ne saboda masu suna wanke kaya yayi fari fat, da wannan aka kira su da wannan suna. To su suka ce nahnu ansarullah, mu mun yi taimakon, za mu taimaki wato Allah, ma'ana taimakon addinin Allah. Bani Isra'ila sashi suka yi imani, sashi suka kafirce. Wayanda suka kafirce ɗin nan a cikin su ne fa aka samu wayanda suka nemi kashe Annabi Isa alaihi salam. A jiya ne muka yi maganan ko? Suka nemi su kashe shi, sai Allah ya ɗauko siffar Annabi Isa ya ɗaura wa ɗayansu. Sau uku Annabi Isa yana shela. Da ya ga ana so a kashe shi, ya ce waye zai yadda Allah ya jefa mishi siffata su kashe shi, mu kasance tare da shi gidan aljanna? Kowa bai tashi ba, sai wani saurayi ya tashi, ya ce da shi zauna. Ya take yin shela, saurayin ya sake tashi, annabi sai ce zauna. Ba wanda ya tashi in ba shi ba, har sau uku. Ana ukun sai Isa ya ce to kai din ne kenan. To sai Allah ya jefa kamata wannan siffar Annabi Isa a fuskan wannan saurayi. Suna shigowa suka ce to shine, sai suka kashe shi. Shine Allah madaukake ce wa kafara ta'ifa, sashi suka kafirce ma wannan kira da Annabi Isa yi. Fa ayyadna alladhina amanu, sai Allah ya ce sai muka karfafi wayannan da suka yi imani ɗin nan ala aduhim, akan makiyansu, sune Yahudawa, Romawa da masu bautawa gumaka, duk suna tare. Allah ya ce sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani da Annabi Isa ala aduhim, akan makiyansu, fa asbahu zahirin, sai suka zamanto su ne masu galaba, su ne masu nasara akan makiyan. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، ملك القدوس السلام الملك. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wannan sura kuma ita ce Suratul Juma'a, sura da take magana akan sallar Juma'a. Abin da yasa aka kira ta da Suratul Juma'a, akwai ayar Juma'a a ciki: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Wannan Juma'a ba a fara sallar Juma'a ba sai a Madina. Kuma Yahudawa da Nasara duk sun nemi su dace da wannan rana ta Juma'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairu yawmin tal'at alaihi shams yawmul juma'a, fihi khuliqa Adam. Fiyayyen rana da Allah ya halitta a cikin ranakun sati ita ce ranar Juma'a. A ciki aka halicci Adamu alaihi salam, a ciki aka shigar da shi aljanna, a ciki aka fitar da shi aljanna. Kuma ba za a tashin kiyama ba sai ranar Juma'a. Babu wata ranar Juma'a da za ta zo face sauran halittu duk suna tsorace, sun ɗauka cewa ko wannan ita ce Juma'ar ƙarshe ɗin da za a yi kiyama. Amma aljani da mutum ba ruwansu, suna shagalinsu. Sai in rana ta fito, an ga ranar ba ta fito ne daga yamma ba, to sai a ce eh, ba wannan ba ce ta ƙarshen. To wannan rana ta Juma'a, Yahudawa sun laluma, sun laluma, sai suka je suka faɗa kan Asabar. Nasara sun laluma, sun laluma don su dace, suka faɗi akan Lahadi. Mu kuma sai Allah ya ba mu shi a sauƙaƙe. Wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son ta kamar yadda yake son sauran al'ummu, amma ya fi son wannan al'ummar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mu al'ummarsa da kwatanta sauran al'ummu, ya ce kamar mutum ne ya ɗauki mutane aiki. Wani ya yi aiki, ya ce ka zo ka yi ma aiki daga safe zuwa magrib. Da ya zo aiki daga safe har zuwa azahar, ya ce 12 rana, ya ce a shi ya kasa, ba zai iya karasa, sai aka bashi ya tafi. Wani ya zo kuma sai bai yi aikin ba sai zuwa la'asar, shi kuma ya kasa, shi ma bai samu ba. Sai mu muka zo daga la'asar zuwa magariba, sai aka ba mu lada cikakke ɗin na gaba ɗaya ne aka ba mu. Wannan ita ce wannan al'umma. Shekarunmu a duniya ba su da yawa, amma aikin da muke yi ga lada da yawa. Wannan rahama ce daga Allah da Allah aiko mana rahmatan lil alamin. To wannan sura ta Juma'a tana karantar da mu muhimmancin zuwa sallar Juma'a, wanda za mu ji a can gaba insha Allah. Surar a Madina ta sauka, ayoyinta kuma guda 11 ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukake ce: yusabbihu lillah, suna tsarkakar da Allah, ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai duk suna tasbihi, suna tsarkaka Allah daga abin da bai dace da shi ba. Almaliku, Allah shine mamallakin mulki. Almalik, mai mulki, yana cikin mulkinsa, kuma duk mulki ma shi yake bayarwa, kamar yadda muke karantawa: Kulillahumma malikal mulki, almulku yawma idhinil haqqu lirrahman, liman almulku alyawm, lillahi alwahid alqahhar. A yau dai ya bai wa kowa gwargwadon mulki, wani mulkinsa a gidansa, wani mulkinsa a wajen aikinsa, wani mulkinsa a anguwansu, wani garinsu, wani ƙasan ma an bashi. Amma a nan duniya za ta ƙare. Nan da aka koma ga Allah, Allah zai tambaya: yau wake da mulki? Za a ce lillahi alwahid alqahhar. Alquddus, tsarkakken sarki. Allah maɗaukaki ya tsarkaka daga dukkan abin da yake siffata ta baya. Al'aziz, mabuwayin sarki, ba abin da yake rinjayarsa sai dai shine mai rinjaya. Alhakim, mai hikima cikin abin da ke gudanarwa, duk abin da ya yi shine daidai. Zamanmu a wannan masallacin hikima ce ta Allah. Da Allah bai tsara haka ba, da ba za mu zauna ba. Wa'inda Allah bai yi a zauna da su ba, kaga ba sa nan. Wani da zaka bashi kuɗi kar ya zo, ba zai karɓi kuɗin ba sai dai ya zo. Wani kuma da zaka bashi kuɗi sai ya zo, ba zai zo ba. Alhakim. To kowane abu da Allah yana yin su ne cikin hikimarsa. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyin, Allah shine wanda ya aiko zuwa cikin ummiyai rasulan, wani manzo, minhum, cikin su. Al ummiyin su ne Larabawa. An kira su da ummiyin ne saboda su al'umma ce da ba su da iya ilimin rubutu da karatu. Wannan sifa ba sifa ce da ta dawwama cikin su ba. A lokacin da aka aiko musu da manzo din ne wannan siffar su. Ba wai sun zarce na har yau har gobe su ne ummiyai ba, a'a.
Yanzu Laraba sun yi karatu, ko kuwa? Sun yi karatun addinin, sun yi karatu na duniya ɗin. Likitoci manya-manya na duniya za ka samu Larabawa ne, musulmai kuma. Saboda haka al'ummiyin a lokacin da suke ɗin su ummiyai ne, ba su da ilimi. Ilimi wajen Yahudawa suke, ko Nasara suke, Romawa, Farisawa, ilimi yana wajensu. Amma Larabawa babu ilimi a wajensu a lokacin. Amma sai Allah cikin rahamarsa da ya so ya ɗaukaka wannan al'umma ta Larabawan, sai ya kawo manzo a cikinsu. A nan suka ɗaga kai, duniya ta karɓe su. Ba'atha fil ummiyina rasulan, wani manzo, minhum, daga cikinsu. Ma'ana manzon nan yana cikinsu, jinsinsu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wannan shine ma'ana, jinsinku, mutum ne shi kamar ku kuma a cikinku. Da a ce manzo ba mutum ba ne, akwai matsala. Da kuma ba a cikinmu ba ne, shi ma akwai matsala. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Idan manzo zai zo, abin nan da zai zo yayi fada da shi, to idan ba a cikin ya tashi ba, za a karɓi kiransa ba. In bako ne ya zo, duk abin da zai faɗa, mu ƙyale shi, ai bako ne, ba za a karɓi maganarsa ba. Duk iyawansa, ai bako ne, ai bako ne. In ka ga ana karɓan bako, yawanci a sharri. Idan bako ya zo da wani abu sabanin hankali, sai mutane su kama. Amma mai kyau din, bako ya zo, da wuya a karɓa. To shi yasa Allah yake aiko da manzanni a cikin mutane da yaransu, sun san nasabarsa, sun san iyayensa, sun san gaskiyarsa da amanarsa. Sai gashi ya tashi yana faɗa da abin da suke yi. Kaga kenan ba gaya masa aka yi ana bauta gunki ko ana tsafi ko ana yanka gunki ba, a'a, ya buɗe ido yana gani ana yi. Sai ya zo ya ce to wannan abun Allah ya haramta, ku daina. Minhum yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Attilawa shine karatu wanda yake akwai lura ciki, karatu da za a yi kuma a yi ta bi, a yi ta bi har sai ka gane, har ya zama aikinka. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, kuma zai tsarkaka su, zai tsarkaka su daga khaba'ith na aqida da khaba'ith na al-akhlaq, munanan aqidu da suke da shi na rashin yadda da samuwar Allah, ko haɗa Allah da wani, ko bauta wani tare da Allah, duk wannan zai tsarkaka su. Sannan kuma munanan ɗabi'u da suke da shi na danniya, na ƙwace, na irin alakarsu ta auratayya, na cin mushe, na cin riba da makamantansu da suke yi, wannan ma duk annabi yana tsarkaka su. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, kuma annabi zai karantar da su littafi, ya koya musu, wal hikmata, da kuma hikma. Alkitaba a nan alquran ne, wal hikma bi ma'ana sunna. Yana koya musu alqur'ani da sunna. Musulunci na zuwa, ayoyi suka fara sauka, sai ga sahabbai suna zuwa, annabi yana karantar da su. Tun kafin a shiga gidan Arqam, har aka shiga gidan Arqam bin Abi Arqam ko, annabi aya ta sauka sai ya ce da Ali ya rubuta, zai rubuta. Zaidu yana nan, shi ma zai rubuta. To duk wanda ya musulunta zai zo sai a karanta masa wannan aya guda ɗaya. Sai shi ma ya je, in akwai wanda ya musulunta a unguwansu, zai ce to yau ga ayar da aka saukar. Haka fa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, haka har Allah ya ɗaukaka addini ya zama haka. Yana tsarkaka su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, wa in kanu min qablu, ko da yake ya kasance gabanin aiko da wannan manzo din sun kasance lafi dalalin mubin, suna cikin bata, bata ma kuma wanda yake mabayyani. To a haka Allah ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya zo yake cewa qul, Allah ya ce da shi, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Kace ya ku mutane, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku gabaki ɗayan ku. Annabi rahama ce, arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi. Shine kadai manzon da ya zo wa duniya gaba ɗaya. Kowane annabi in ya zo yana cewa ya qaum, ya qaum, ya ku jama'ata, jama'arsa ake aikowa. Shi yasa akan yi annabawa biyu uku a zamani guda, ko kuma al'umma guda sai a yi mata annabawa biyu uku huɗu. Wannan annabi in ya rasu, wani annabi ya taso kuma cikin al'ummar. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka bar aka samu fatratan min ar-rusul, tsawon lokaci babu manzo, sai Allah aiko da shi, kuma daga zuwansa ba wani manzo da zai biyo baya, domin shari'ar musulunci ta game dukkan duniya.
Wa akharina minhum, hakan nan akwai wasu ma daga cikin su, lamma yalhaqu bihim, ba su ga hadu da wa'annan din ba. Wasu mutane suna nan, ba'atha fil ummiyina rasulan ba, to Allah ya aiko shi ne kuma zuwa ga wasu mutane, akharina minhum, wasu mutane da nan gaba za su zo ma, Allah ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su. Wasu ka ce a yu'allimuhum din ay yu'allimu akharina minhum, yana karanta da wasu ma da za su zo daga baya din, lamma yalhaqu bihim. Amma su har yanzu fa lamma tana amfanin korewa daga zamanin baya har zuwa lokacin da ake magana, amma daga maganan zuwa gaba abin yana iya canzuwa. Walamma ya'tihim ta'wilu, to tawilin bai zo musu ba, amma nan gaba tawilin zai zo, kuma gashi ya zo. To akhar minhum lamma yalhaqu bihim, su wa'inda za su zo din ba su gamu da wa'innan sahabbai Larabawa da Annabi yana musu wa'azi, ba su ba gamu da su ba, su nan gaba za su zo. Shine zaka ga tafsirai wasu suna cewa ajamawa ake nufi, wa'inda ba Larabawa ba, baƙaƙen fata daga Ethiopia, daga Eritrea, daga Ghana, Nigeria, Cameroon, waye, ga mu nan baƙaƙe kirin, amma kuma in wani ya buɗe baki zai yi karatun Qur'ani sai ka ce Balarabe ne. Wani ka'idar larabcin Balaraben kansa bai iya ba, yana magana yana kuskure, amma kai da ka karanta sai ka gyara masa. Kaga kenan lamma yalhaqu bihim an zo kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li unzirakum bihi wa man balagha. Na zo da Qur'ani in yi muku wa'azi da wa'anda ma Qur'ani ya isa gare su. Duk wanda ayar Qur'ani ya zo masa, to Annabi ya yi masa wa'azi. Shi yasa ya ce ballighu anni walau aya. Ko aya ɗaya ne kuka ji daga gare ni, ku isar ga wanda bai ji ba. Da haka addini yake bunƙasa, da haka yake tafiya har ya zo mana, har zai je ga waɗanda za su zo baya, har zuwa tashin kiyama. Tare da cikas da katsalanda da za a yi don kawo cikas don kar addini ya ci gaba, ko kar al'umma su fahimci addini, a sa su zama ragwaye, a sa su zama barayi, a sa su zama 'yan bid'a, a sa su zama mushrikai, duk ko ana muzuru ko ana shaho, zakarar da za ta kai baɗi sai ta kai. Saboda haka addini na Allah ne, Allah shi zai kare addininsa. Ka duba wa akhirin minhum lamma yalhaqu bihim. Yau da Annabi zai fito duniya ya ga al'ummarsa, farin cikin da zai yi Allah kadai ya sani, kuma zai gansu ran tashin kiyama. Aka tambaye shi, ya Rasulullah, zaka san al'umma ka? Yace zan san su. Sai yake ba da misali, ya ce to idan kana da shanu bakake, in akwai fari a ciki ba za ka gane ba? Zan gane. Yace to al'umma ta za a tada su ghural muhajjalin min athar al-wudu. Duk musulmin da yake alwala yana sallah, in ya tashi gabbansa na alwala yana haske. Ko kai dan Afirka ne, gabban yana haske. To Annabi zai gane al'ummarsa da farin wannan gabbai din. Fuska na haske, hannayenka na haske, kafafuwanka na haske, duk inda ya ganka ya san al'ummarsa. To amma fa wanda bai ya sallah ba zai shiga ciki ba. Wanda bai ya sallah bai ya ciki. Ka san kanka. Wa akharin minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz al-hakim. Allah ya ce shi al-aziz mabuwayi ne, al-hakim shi mai hikima ne cikin abin da ke gudanarwa. Na'am. Zalika wancanninka bayanin da ka ji ɗin nan fa fadlullahi, falala ce daga Allah. Aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam cikin ummiyai ya zo ya karanta musu wa'annan ayoyi, falala ce daga Allah. Yutihi man yasha, Allah yana ba da ita ga wanda ya so cikin bayinsa. Zaben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rasulullahi ila thaqalain, wannan zabi ne daga Allah, ba don gata ba ne na duniya, ba don ƙarfin dangi ba ne, ba don kuɗi ba ne, amma da Allah ya so maraya ne fa, wanda iyayensa biyu ma bai yi wayo da su ba. Mahaifin ya rasu tun yana ciki, gyatumar ta rasu tun yana da shekara, na'am, 6. Shikenan ba haka ne? Karku zamar da ni in biyu. To a haka ya tashi a kafala na amminsa Abi Talib. Amma ka duba da Allah ya kare shi, Allah ya sa Abi Talib sonsa. Kuma Abu Talib yana da matsayi cikin Qurayshawa. Da Allah ya bashi manzanci, ya zo da manzancin, Abu Talib bai musulunta ba, amma yana kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya kai ga Annabi ya ceci Abi Talib, ya yi masa ceto duk da shi kafiri ne. Abbas yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce baffanka Abu Talib baka amfane shi ba, shi kuma ya amfane ka, ya kare ka daga sharrin kafirai. Annabi ya ce bala nafa'atu, eh na amfane shi. Kana fi dahdahin minan nar, yana cikin wani dan fili ne haka, kamar dan tafki haka ƙarami haka na wuta, a ciki yake. Yace laula ana Lakana fi darkil asfali minan nar. In ba don ni ba da ya kasance ƙarƙashin wuta. Wutan da Abu Talib yake gaba ɗaya bai rufe ma idan sawunsa ba, amma kwakwalwansa yana tafasa. Wannan ya samu sauƙi ke, sauran kuma wutan yana kansu. Allah ya kiyaye mu. To zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Allah shi ma abocin falala ne kuma alazim, falalarsa din tana da girma. Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Maɗaukaki ya shabbaha Yahudawa da aka ba su littafin Attaura, sun karanta shi, sun haddace wasu ɓangarorin ko kuma wasu sun haddace gaba ɗaya, amma kuma sun kasa tabbaka shi a cikin aiki. Sai Allah ya ce matsalul ladina hummilut taurata, misalin waɗanda aka ɗora musu littafin Attaura, ai kullifu an ya'malu bima fihi, an ɗora musu da su yi aiki da abin da ke cikin littafin Attaura ɗin, thumma lam yahmiluha, sannan kuma ba su ɗauka ba, ba su yi aiki da abin da ke ciki ba. Daga cikin abin da ba su yi aiki da shi ba, wato bayanin manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin littafin su sun ɓoye shi, sun ƙi su bayyana wa mutane. Amma kafin ya zo kuma suna cewa akwai annabin da zai zo, ya kusa bayyana, za mu bi shi har za mu yaƙe ku, suke gaya wa Larabawa. Amma yayin da ya bayyana gare su cewa ba a cikinsu ba ne, sai suka ɗauki adawa suka ɗora masa. To Allah ya ce waɗanda aka ɗora musu littafin sannan ba su ɗauka ba, an ce su yi aiki sannan ba su yi ba, siffarsu shine ka mathalil himari yahmilu asfara, kamar jaki ne da yake ɗauke da asfara, sifir sifir na wato kutub, tarin littattafai, volume volume na littattafai aka ɗora akan jaki. Jaki ya san kimarsu ne? Ina ma da ciyawa ne ma in ya zubar zai iya ci ko? To amma littafi ba zai iya ci ba, nauyi ne, bai san amfaninsa ba. To wanda aka ba shi ilimin Attaura bai yi aiki da abin da ke ciki ba, to irin wannan matsayin yake da shi. Kuma a ce misalinka kamar jaki, ai ya munana ko? Inna ankara al-aswati, sai Allah ya ce la sautul hamir. A cikin muryoyi, muryar da Allah bai ya so ita ce muryar jaki, wanda sai ya ga shaidan yake kuka ko? Sai Allah madaukake ce bi'sa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah, tir da misalin waɗannan mutane da suke karyata wato ayoyin Allah, su ne Yahudawa. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, kuma Allah maɗaukaki bai shirye da waɗanda suke wato azzalimai. Anan an ce Yahudawa sun ɗauki littafi ba su yi aiki ba, to fa abin bai tsaya a kansu ba. Kai da ka karanci Alqur'ani, ka karanci hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yi kunnen kashi, kai ma ka shiga ciki. Saboda haka masu karatun Alqur'ani, mu yi ƙoƙari mu fahimci me Qur'ani yake faɗa. Ko izu 2 ka karanta, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa gaggawa na sauran haddace, wato saurin haddace Qur'ani da wuri. A damuwarsu aiki da shi. Shi yasa suna karatun Qur'ani, karatu, fahimta, aiki, suna haɗawa suna tafiya. Sai ga mutum yayi shekaru bai haddace Suratul Baqara ba, ba don komai ba sai yayi aiki da abin. Duk inda Allah ya ce ya kai mai imani kai kaza, to sai ya kiyaye wannan wurin. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billah. To imanin sai ya bincika shi, imanin ya zauna, wa rasulihi ya zauna, wa tujahiduna fi sabilillah, ya fi da jihadin ya je yayi, bi amwalikum wa anfusikum, dukiya da kai. Tunda yanzu ana kwadaitarwa ka dage ka yi wani abu, inda aka yi wa'azi an ce an kwadaitar a yi sadaka, kai ma ka je ka yi sadakan wani abu ko da kaɗan ne, don ka shiga cikin masu sadaka. An karanta maka wani hadisi falalan sallan nafila cikin dare, ka yi ƙoƙari ka rage bacci, ka tashi cikin dare ka yi nafila ko raka'a biyu ko huɗu, ka shiga ciki. Addu'a ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tashi daga bacci ko tsakar dare yayi kaza, sai ka koya don ka yi. To ka taba nan, ka taba nan, ka taba nan, yau da gobe sai ka ji kana nan cikin sunnar gaba ɗaya.
Amma kai wannan kaji ce, a wannan ban iya ba, wannan ban koya ba, wannan bana jin Larabci, ai ni bani ji. Shikenan kawai sai ka tafi kana nan sulum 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 kana tafiya, ba abin da ka sani cikin addini. Mu yi karatu kuma mu yi aiki da abin da muke karantawa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani, wanda ba mu sani ba kuma Allah ya sanar da mu, sannan ya ba mu ikhlasi cikin abin da muke aikatawa. Na'am.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa'inda aka dora musu littafi ba su yi aiki da shi ba, Allah ya ce kamar jaki ne wato yake ɗauke da littafi ko? To Allah ya kiyaye. Allah madaukake ce kulka ce da su ya ayyuhal ladina hadu, ya ku waɗanda kuke Yahudawa. Yahudawa kenan ake kiransu da wannan suna. Aka ce an ɗauko ne inda suke cewa inna hudna ilaika, ya ku waɗanda kuke Yahudawa, in za'amtum, in kuka riya, in kuka ɗauka kuna cewa annakum, cewa ku ɗin nan ku ne awliya'u lillah, waliyan Allah, masoya Allah. Kaga kowa mai yana iya faɗa. To in gaskiya ne ku waliyan Allah ne, fatamannawul mauta, ku nemi mutuwa. Ai wali yana so ya gamo da wanda yake so. Ai tunda ka ce kai kana son Allah, Allah yana son ka, to ka nemi mutuwa ka je gun Allah din. In kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya. Suna riyawa, suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba, wai su ne ƴaƴan Allah, su ne masoyan Allah. Suna cewa lan tamassana naru illa ayyaman, wai wuta ba ta taba su ba sai wasu kwanaki kirgaggu. Suna ganin kawai su ne na gaban goshi. Har suna cewa wato idan aka ba su wani abu suka ci ma ba laifi ba ne. Shi yasa Allah maɗaukaki yana faɗin siffar su Ali Imran ko wa min alkitab man in ta'amanu bi qintarin yu'addi wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Me yasa haka ya ce? Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Ai wanda bai iya rubutu da karatu ba, ai ba bai da magana akan ai mu ne. Kamar yau wani zai ce ai shi musulmi ne, saboda haka wanda ba musulmi ba ko ka cuce shi ba komai. In jiwa ba za a ce gara ba, amma dai a ce sai a ce gara ka cuci musulmi din. Koko in musulmi ka cuta, in ya samu aljanna ko zai yafe maka. Amma wanda zai je wuta in ka cuce shi zai ce tun da ni zan tafi. Kaga akwai matsala. Allah ya kiyaye. Allah ya ce in haka ne ku nemi mutuwa. Ba wanda yake tsoron mutuwa kamar su kuma. Shine Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan, ba su taba neman mutuwa ba har abada. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabata. Munin aikin su yasa ba sa son mutuwa. Amma bayin Allah da suka yi aiki na ƙwarai ba mutuwa suke tsoro ba, sai dai sakayya suke tsoro. Shine wani ya tabi Ibrahim Adham bin Adham ba cewa me yasa ban ma son mutuwa ne? Yace kun rusa duniya, kun gina duniya, kun rusa lahira. Saboda haka ba kwa so ku tashi daga gidan da kuka gina zuwa gidan da kuka rusa. Idan kana so ka gina kabarinka, kana gina kabarinka ne da ibada, da tauhidi, da sallah, da sadaka, da biyayya da iyaye, da tausayin na ƙasa, da kyakkyawar mu'amala, zaka gina lahiranka. To in lahiranka ya gino, sai ka ga duniyar nan fanko take, don kana shirin kaura zuwa gidanka da ka gabatar da aikin alkhairi. Kuma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Sai ga mutum mutuwa za ta zo bai damu ba. Shi yasa mumini ba bai da damuwa a mutuwa. Ko yanzu ta zo, ta zo, Allah ne ya kawo ta. Kawai dai fata a cika da imani. Amma wanda bai yadda da wannan ba, ina, ko imanin ma shi bai yadda. Ko da imani, a ni karan mutu yanzu. Yaushe za ka mutu? A sai na tsufa. To Allah ya ce har abada ba su bege mutuwa ba saboda abin da suka aikata. Wallahu alimun bil zalimin. Allah madaukake ce shi masani ne ga wanda suke azzalimai. Kul, ka ce da su, innal mauta alladhi tafirruna minhu, wannan mutuwa da kuke gudun ta fa innahu mulaqikum, lalle shi zai riske ku. Mulaqikum, zai same ku duk inda ka shiga. Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Tight security, CC camera, security intelligence, waye waye, tsit kawai an sa wannan, an sa wannan, an sa ido, kawai sai ku ji keren sai ya sake hannu. Me ya faru? Ai ya mutu. Shikenan, duk duniya ba mai sake kawo wannan rai ɗin. Ya mutu, ya mutu. Fa innahu mulaqikum, za ta riske ku. Kana cin kosai za ta ɗauke ka, kana cikin bacci, kana tuki, kana me, sai ta same ka. Fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Sannan za a maido ku zuwa masanin gaibu da bayyane. Mutuwa in ta zo, ba Kaduna za a kai ka ba, ba Kwatano za a kai ka ba, lahira za a kai ka. Wannan ramin ka duba matsinsa siriri haka. Alhaji wane, shugaba wane, minista wane, gwamna wane, chairman wane, gidansa, falonsa kadai ya isa gidan wani. Wurin motan fakin mota kadai ya isa gidan wani shi ma. Wani kuɗin ma bai san ma akwai shi ba saboda yawan kuɗin. Sai kawai wata ran in ya daga ne zai, oh, ashe wannan kuɗin yana nan. Wani ma ya bai wa direbansa ka ajiye min, sai ya manta. Alhaji, ina kuɗi kaza akwai ne? To ka yi amfani da shi. Abu sun yi masa yawa ta ko'ina. Amma ya za a yi a bayan pickup na ɗaukan itace in yayi sa'a, ko kuma a ce ambulance na asibiti ana jiniya, shi kenan ajiye shi gaban kabari, a cire shi a wannan bakin likafanin nan, kowa yana ganinsa, yana gaga wannan, yana tunawa da fuskarsa, a ce wannan wani kenan fa, jiya muna tare da shi, ai ina da alkawari da shi. Wani ya ce ai ina bin shi bashin 5,000, ai yana bi na kaza, gashi nan dai. Haka kuna gani za a sa shi rami nan su a ajiye shi, a kawo itacen nan a jera, a jera, a jera, a jera, a kawo kwali a sa kwali. Ina kafet ɗinsa, ina bargonsa mai laushin nan, kwali za a sa, a kawo ciyawa, a tura ƙasa, shi kenan a juya baya. Ya ƙare, daga kai sai aikinka. Mata za su yi takaba su yi aure, ‘ya'ya suna jira kwanaki su je a ba su gado, gidaje a sa ‘yan haya ko a sayar da su. Shi kenan kai ka ƙare, babu kai a duniya sai dai a lahira. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, sai ta riske ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuma Allah madaukake zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
نكتفي بهذا القدر إن شاء الله، وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.